Jama'a, assalamu alaikum. Yau mun yi tattaki zuwa ofishin shahararren mawaƙin nan da aka fi sani da suna Malam Adamu Fasaha, wanda ya shahara kuma ya yi ƙaurin suna wajen yin waƙan gidan biki, wanda har a shekarun baya idan biki ba a kira Adamu Fasaha ba, biki bai yiwu ba. To Malam Adamu, ko za ka iya gaya ma masu sauraro takaitaccen tarihinka?
Alhamdulillahi, da farko sunana Adamu A. Umar, wadda aka fi sani da Adamu Fasaha. An haife ni a garin Dawakin Kudu da ke jihar Kano cikin Najeriya. Na yi primary school a Dawakin Kudu, daga bisani na tafi secondary school da ke Rano. Daga nan ban yi ƙasa a gwiwa ba, na tafi makarantar shari'a da ke Malam Aminu Kano, inda na yi da karanci diploma in law. Daga nan kuma Allah ya ƙadarta sai na tsinci ni a masana'antar Kannywood.
Malam Adamu, makasudin zuwan mu wajenka shine akwai wani hoto da yake yawo a social media a satin da ya gabata. To da jama'a suna tunanin ko da ka ce wani abu, to amma sai aka ji ka yi gum da bakinka, wanda mutane da yawa sun yi ta cece kuce a wannan hoton, wanda har ma wasu suke cewa wai ko ka mai da aurenka da tsohuwar matanka ne, ko kuma a'a, dadiro kuke yi da ita ne, ko wasu abu makamancin haka. To jama'a za su so a ce sun san, sun ji wani abu daga bakinka, ko mene sahihin abin da yake faruwa game da wannan hoton. Muna sauraron ka.
To, alhamdulillahi. Da farko dai abin da nake so in sanar da mutane shine ya kamata su duba wani hoton ya yake. Sannan su dube ni a yanzu da kuma su dubi wannan hoton, ya na sauya ko ban sauya ba. Dole shi ko shi kwana ɗaya ka ƙara ko sati ɗaya ƙara, dole za a ga sauyi a tattare da kai. Alhamdulillahi, wannan hoton na yi shi ne a lokacin tana matata ta sunna, kuma zan iya yin abin da ya fi haka da ita. Kuma wannan hoton na yi shi ne a matsayin sirri na, ba wanda yake da shi daga ni sai ita. To, ni dai ba wani abu zan ce ba. Game da mutanen da suke tunanin ko muna dadiro ko muna wata ɓoyayyar alaƙa bayan rabuwar mu, wannan ba gaskiya ba ne. Domin tun bayan rabuwar mu da ita, ni dai ban da taɓa kai na kalli inda take ba ko na nemi inda take har izuwa yanzu. Balle ma har wani alaƙa ya zo ya shiga wanda Allah ya haramta. Na farko dai abin da na sani shine su kullum mutane suna ƙoƙarin su san menene aibunka, ba su faɗi alkhairinka ba. Kuma abubuwa suna ta faruwa tun farkon wannan abun. Kuma zan iya cewar hoton na san daga inda ya fito. Amma me? Na san da manufar da aka yi shi. An yi shi ne ba don komai ba ne, shine ƙoƙari ake ta lalle ilalla ta ya za a hana mutum ya aure. A'a, ko kuma ana so a bar mashi mummunan abu. Wato ana ta ɓata mu a gurin waƴanda ba su san mu ba, ko kuma wanda zai fara jin sunanmu a duniya sai dai ya ji an ɓata mu. Tabbas, tabbas duk mutumin da zai je ɓata gurin wanda baka sani ba, tabbas wannan ƙiyayya ta kai ƙiyayya. Domin da zarar an faɗa wa wanda bai san ka ba wata magana a kanka, bai taɓa mu'amala da kai ba, zai yarda ne har cikin zuciyarsa. Wato wannan fito da hoton sai ta damun da wasu abubuwa waɗanda ban ji daɗinsu ba tun a lokacin da aka fara cece-kuce tsakanina da yarinyar nan. Wallahi, wallahi, tun da muka rabu da yarinyar nan har ya kawo yanzu, ban taɓa neman inda take ba. Ban taɓa mafarkin bara in nemi inda take ba. Ban taɓa tunanin bara in ji ina take ba. Dalili kuwa shine ina ƙoƙari in kare mutuncina ko kuma in kare martabata a matsayina na wanda na aure ta. Na farko kenan. Sannan na biyu, idan har Abin da girman abin da ya sa na rabu da ita bai sa na waiwaye ta ba. Wani abu da na duniya zai sa ni in waiwaye ta, babu shi. Kuma wadda a cikin ɓata mun suna da aka yi, ba zan taɓa manta ba. Na ji voice da take cewa na ɗauko ta na kawo ta ƙofar gidansu ne na siye ta. Wato wani abu ɗaya da yake ban mamaki da masana'antar nan shine ba za ta faɗa gaskiya ba, ba kuma a goyon bayan gaskiya, bayan ƙarya ake goyo a ko da yaushe. A tun lokacin farkon case ina da waɗanda ma suka fara saurara ta a matsayin ta na matar aure tun a shekarar 2018, ba zan taɓa manta ba, case ina da ita ya ji har Mafan. Amma abin takaici shine a lokacin da yawa suna bayana kuma da yawa ta nima suka santa. Amma abin da zai ba da mamaki shine waɗanda nake case nan da su a kanta, akan sun sa mata kyamara. Da dama sun samu ɗaurin gindi ne da goyon baya da gurin wanda suka san cewa sun fi ni. Amma dai alhamdulillahi, ba zan ce Mafan ba ta taka rawar gani a time ɗin ba, sun taka. Waɗanda kuma suka ƙyamace ta a time ɗin su ne suka fara mu'amala da ita bayan mun rabu. Ta nan na fara tsorata da masana'antar nan da farko kenan. Waɗanda suka fara sa hoton, waɗanda bayan mun rabu da ita, kuma ni fa ban rabu ma da yarinyar nan a ko ina ba illa a waje. Sai bayan an kai ruwa rana suka zo da kawunta a bakin studio, suka ce na ɗauki takarda na bata saki ɗaya. Amma abin da ya min ciwo, wai na ɗauko ta na kawo ta ƙofar gidanta tana lami lafiya, na kawo ta ƙofar gidansu ya sanar na ce jikina suke ki. Ita ta san ba haka ba. Kuma su ma manyan na Kannywood a wancan lokacin sun san ba haka ba. Sun san me aka yi mini, sun san girman abin da aka yi mini. Ba zai taɓa misaltuwa ba. Sun san cewar abin da aka yi mini in wani ne da tuni yanzu ba ma ya raye. Amma alhamdulillah, Allah ya ba mu juriya da tawakkali. Mu duk irin wannan abun ni baya gabana. Wallahi ban fasa sa sutura ba. Duk wani abu da nake yi ban fasa yi ba. Alhamdulillah, na gode wa Allah domin duk girman abin da Allah ya sauka maka yana saukan maka da juriyarsa da haƙurinsa. Domin Nana Asiya matar Fir'auna, Allah ya jarabce ta da miji, kasancewar ta musulma kuma mumina, amma Allah ya jarabce ta da miji. Annabi Lutu Allah ya jarabce shi da mata, matsayinsa na annabin Allah alayhi salam. Annabi Nuhu Allah ya jarabce shi da ɗa Kan'ana. To saboda haka mu duk lokacin da Allah ya jarabce mu da wani abu, irin waɗannan mutanen muke dubowa, waɗanda Allah ya fifita su fiye da kowa, amma sai da saukar da jarabta a kansu. To waye kai ɗan adam da Allah zai saukar da wannan a kanka ba?
Amma akwai rabuwa tsakaninku ko babu lokacin da kuka rabu da ita?
Akwai rabo, akwai rabo. Amma ni abin da nake so ka sani shine ina so har kullum in dinga nuna bambancin tunani tsakaninmu da su. Mahaifina ya ce mun, "Adamu, ba lalle ne kuma in aka yi maka ba za ka fito ka fahimtar da mutane a gurin wanda aka ɓata ka. Dalili ko shine a duk lokacin da kana ƙoƙarin ka rama abu, to Allah zai iya barin ka da ƙarfinka. Allah zai iya barin ka da ƙarfinka domin ya gaya za ka yi, za ka iya karɓa. To amma idan ka bar wa Allah lamarin, to shi da kansa. Yanzu misali, ai ɓata ni aka yi a idon duniya. To ni ɗin har a gobe wallahi na yarda cewar Allah sai ya wanke ni kuma zai wanke ni a idon mutane. Da irin abubuwan da aka faɗa a kaina ba daidai ba. Kuma ba akwai wasu daraktoci wanda su suke lokaci a yanzu. Ba sai na faɗi sunayensu ba domin kama suna babu daɗi. Sun san gaskiyar komai. Sun san gaskiyar komai. Amma me ba za su fito su faɗa ba saboda son zuciyarsu. Ni kuma zan sa misali mutumin da ke Ghana Ko mutumin da yake Nijar ko mutumin da yake Libya, ta ya zan iya gamsar da shi abin da aka yi mini? Tunda har kullum nuna ake ni ban da gata, ban da mataimaka, ban da wanda zai iya mini. Waɗanda suka ƙyamace ta, suka zazzage ta a time ɗin, suka nuna cewar in rabu da ita ba matata ba ce. Duk da dai cewa ban biye ta su a time ɗin ba. To su ne waɗanda suka zo suka ce wai ba za su taimake ta domin ta wulaƙanta. Na wulaƙanta ne? Ban wulaƙanta ba. To ni abin da nake so mutane su gane shi ne, wallahi tallahi, wallahi tallahi ni Adamu ban da haƙƙinta. Ban da shi wallahi na sani har ga Allah ni take da haƙƙina. To idan har kun taimake ta a gidan duniya, dan Allah dan Annabi ina so ku taimake ta a gidan lahira. Ai dai ina da haƙƙi ko?
Amma a jawabinta da ta yi, ta faɗi wasu maganganu game da police station da kotu. Shin a zamantakewanku wani abu makamancin haka ya taɓa gudana? Tun daga shi Allah ya sa kuma akwai rabo a tsakaninku, kuma ka san rabo yanda yake, nan gaba dole 'ya'yanku za su taso su ga, su ji ana ta cece-kuce a social media game da iyayensu.
Ina so ka gane babu rabo a tsakaninmu. Abin da nake nufi da farko, bayan mun rabu akwai rabo tsakaninmu. A time ɗin na ce mata ta koma gida, sai take ce mini akwai wurin uncle ɗinta da za ta tafi tukunna Jos. Na ɗauki kuɗi na bata. Dalilin abin da ke tare da ita. So amma unfortunately ta kira ni bayan sati 2 ta ce mini ta yi jini a can. Duk da haka ban ce komai ba. Na ce mata shikenan, babu komai. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Daga nan ban ƙara wata magana ba. To, wala Allah, wataƙila yaron nan ko yarinya da za a haifa ko wani abu, wala Allah ya zama da a ce ma da shi ɗin ba mu san yadda za ta kasance a yanzu ba. Da wataƙila hakan da aka yi sai ya ma fi halin da ake ciki a yanzu haka, lissafinsa ya wuce haka. Amma duk abin da Allah ya tsara sai ga shi ne nan daidai. Mu dai mun yarda da cewar yana daga cikin littafin ƙaddararmu, ba za mu haure ko kuma mu tsallake abin da Allah ya tsara mana ba daga cikin rayuwarmu, domin tun lokacin da aka haife mu Allah ya riga ya rubuta a cikin littafin da duk ƙwayar zarra ba za mu mutu ba sai mun cika shi. Zan auri irin mace wance, zan haifi ɗa irin wane, zan gamu da wane, zan gamu da waccan. Kana rayuwarka lami lafiya, Allah sai ya sako maka wani a cikin rayuwarka domin ya jarabce ka da shi, kuma babu yadda ka iya. Kuma haka za ka yi rayuwa da shi.
Daga ƙarshe mun je labari kaman akwai wata yarinya da kuke soyayya da ita yanzu, kaman ka yi kusan angwancewa. Ko za ku iya gaya ma masu sauraro wannan wace ce ko kuma yaushe ne za a yi auren?
To, batun in ce maka ga sunan wacce zan angwance da ita duk bai taso ba, amma tabbas na kusa aure, kuma aurena alhamdulillahi nan ba da jimawa ba zan yi shi. Insha Allah. Allah ya yarda nan ba da jimawa ba. Kuma a ƙarshe ni ina ƙara jan hankalin mutane game da wannan hoton da suka gani. Hoto ne wanda tun muna gidan aure ne, kuma kamar yadda na faɗa muku zan iya yin fiye da haka da ita tunda matata ce a time ɗin. Amma batun cewa muna alaƙa kwata-kwata ba a inda take kallo bana, ni rabona ma da ita na ma fi shekara ne. Allah na tuba, sati 3 baya da suka wuce ko 2 ne, mun haɗu da ita gurin birthday kuma ta zo ta gaida ni na amsa. Wannan na sani. Amma bayan wannan ni ko kusa ko nesa ban taɓa sha'awar bara in yi wata alaƙa da ita ta daban ba ko kuma a'a in yi wata alaƙa da ita mara daɗi. Babu wannan tunanin a raina. Ba ta ita nake ba, ba ta harkokinta nake ba. Iya abin da aka yi mini ma na riga na baro Allah, kuma komai da kake gani da lokacinsa. Idan shekara 1000 ne Allah ya ɗeba, za a yi ta kan bakon baya kan dole zai zo ya wuce in dai muna tsaye rai.
Saboda kai dai kana gani, kana ji irin kissoshi kaza kaza kaza, wane ya kaza, wane ya kaza, wane ya kaza. Kuma kai tarihi yanzu kake ji, kuma fa an yi ɗin amma har ya zo ya wuce. To, alhamdulillahi, duk abin da ka sani yana da lokaci. Yau in kuɗi kake so ka yi ko tsafi kake, wallahi sai ka jira lokaci. Idan wata ɗaukaka kake so ka yi ko tsafi kake, sai ka jira lokaci. Idan kuma ba lokacin nan naka bai ba, baka isa ka jira shi ba. Dole sai ka jira na Allah. Wannan shi ne.
Daga ƙarshe me za ka gaya ma, wani saƙo za ka gaya ma masu YouTube na gidan TV da suke ta ƙarairayi? Wani lokaci ma za ka ga sun ɗauki hotonka sun faɗi wasu ƙarairayin maganganu wanda baka san hawa ba, baka san sauka ba, baka san ta ina aka yi ba. Wani saƙo za ka gaya musu?
To, ni dai ba wani abu ba ne illa dan Allah dan Annabi, masu ɗaukar hotona suna amfani da shi ta wata hanya. Da farko dai ina haɗa ku da Allah, duk wanda ya san ya wani ɓatanci a kaina ko ya wani rubutu a kaina, in dai har ba wai waƙa ta ce ko fim ba, in dai har ka sa shi a fejin ka na YouTube, to ka cire shi. Duk wanda ya san ya sa wani abu nawa, ko suna na aka kama ko hotona ne ko wani abu bidiyo ko wani abu, in dai har wannan hoton ba magana yake akan waƙa ba ko kuma wani abu na danganci sana'ata ba, dan Allah ka cire. Idan kuma ba haka ba, daga nan zuwa 15 January, sorry, 15 February, zan ɗauki matakin da ya dace na shari'a. Domin na farko ina da surukai, ba zan so su dinga ganin irin wannan abubuwan a kaina ba. Na biyu kuma nan dole ko ba jima ko ba daɗe zan haifi 'ya'ya. Wannan sana'a wataran zan bar ta. Wadda ba zan iya, akwai lokacin da ƙarfi na ya ƙare ba zan iya ba. Ba zan so 'ya'yana su ringa ganin mummunan abu a kaina ba. Ba zan so 'ya'yana su ringa ganin wannan abubuwan a kaina ba. Ni dai wannan abin da ke faɗa, na farko umarni nake bayarwa tun da ina da haƙƙi, privacy ina aka shiga, a cire dukkan wani abu da aka san an ɗora nawa a YouTube in dai har ba waƙa ba ce ko wani fim, a cire shi, a cire. Zuwa 15 January, na farko zan bibiya masu channel ɗin da suka sassaka da sunayensu gaba ɗaya, domin dole zan nemi haƙƙi akan abin da aka mini. Idan kuma 15 January ta yi mutum bai, 15 February ta yi mutum bai cire ba, to kuma zan nemi diyya akan abin da aka yi mini daga kowanne channel da ko kuma kowanne mutum da yake da wannan channel ɗin. Wannan shine.
Mun gode, sai an jima, sai wani sati in Allah ya kai mu da mu ɗora feji na biyu.